Ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hawa da kanun labarai.
To Ibrahim, a ranar Laraban nan ne shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da janyewar shi daga sake tsayawa takarar shugabancin kasa na shekarar 2024. Kasar China ta marabci manyan tarurrukan diplomasiya da dama da nufin samar da maslaha a rikicin Rasha da Ukraine da na Isra'ila da Hamas. Rasha ta kai hare-hare da dama a yankunan Ukraine da jirage marasa matuki.
To, kanun labaran kenan. Yayin da ranar da wasu kungiyoyi suka ce za su fara jagorantar zanga-zangar nuna rashin amincewa da tsadar rayuwa a Najeriya, wato 1 ga watan Agusta, ke ƙara karatowa, gwamnonin jihohi na jam'iyyar APC sun gana da Shugaba Bola Ahmad Tinubu a wani ƙoƙari na tsaida zanga-zangar. Gwamnatoci irin na Bauchi dai sun sha alwashin hana zanga-zangar, kamar yadda sakataren gwamnatin jihar ke cewa.
Wanda yake da yin zanga-zanga sai dai je ya yi shi a wani waje, ba dai a Bauchi ba. Mu Bauchi an san mu da zaman lafiya, kuma mu a gwamnatance mun ɗauki kudirin cewa za a ci gaba da haka.
To sai dai masu shirya zanga-zangar na cewa ba fa gudu ba ja da baya duk da wannan gargaɗin.
So maganan nan da ya yi maganan banza ne ma, ba wanda ma zai saurare shi a irin wayannan maganganun bai isa ba.
Za kuma a ji yadda rashin koyon darasi daga ambaliyar ruwa a baya ke illa ma wasu al'ummomi a Sokoto. Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Lafiya Uwar Jiki wanda Hawa Umar ke gabatarwa, inda yau shirin zai dubi matsalar hawan jini da juna biyu kan haddasa. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyi masu saurare, amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ranar Laraban nan shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana wa Amurkawa da ma duniya dalilin janyewar shi daga sake tsayawa takarar shugaban kasa na shekarar 2024. Da yake magana daga ofishin gabatar da muhimman bayanai ga ƙasa na Oval, ya zayyana wasu ƙalubale da yake kallo a wannan lokaci da ƙasa ke tunkarar zaɓen na watan Nuwamba. Biden ya yi magana akan rabin karni da ya shafe yana yi ma ƙasa da jama'a hidima da ɗimbin nasarori da ya samu a matsayin shugaban ƙasa. To amma duk da haka ya yi kiran samun sabon shugabanci mai jini a jika da zai tunkari ƙalubalen da ke gaba. Shugaba Biden
Nothing can come in the way of saving our democracy. That includes personal ambition.
Abin da zai taka burki ga ceto mu, hakan kuwa ya hada da ceto ta daga duk wani son zuciya. Don haka na yanke shawarar cewa hanya mafi a'ala da za mu ci gaba ita ce ta miƙa kambun ga sabbin jini. Ita ce hanya mafi a'ala na haɗa kan ƙasarmu bisa shafa shekaru masu tsawo na sanin makamar yi wa al'umma aiki. Don haka an zo wurin, kuma lokaci da wurin shine a yanzu da za a ji sabbin muryoyi, muryoyin matasa. Biden ya kuma gode mataimakiyar shi Kamala Harris, wadda ta ce wato wadda ta ɗare dandalin yaƙin neman zaɓen da sahalewar shi da wadataccen adadin wakilai da suka sha alwashin mara mata baya. Kasar Sin, wato China, ta marabci manyan tarurrukan diplomasiya da dama a makon nan da hankoron nuna kanta a matsayin mai son tabbatar da zaman lafiya a duniya game da manyan rikice-rikice biyu na Rasha da Ukraine da rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Hamas. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmitry Kuleba ya gana da takwaran shi na ƙasar China Wang Yi a birnin Guangzhou, zuwan shi ƙasar na farko tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine a watan Fabrairun shekarar 2022. China ta marabci wani taro a birnin Beijing da ya haifar da rattaba hannu akan wata yarjejeniya tsakanin ɓangarorin Falastinu 14 domin samar da gwamnatin haɗin kan ƙasa. Masu sharhi sun bayyana ci gaban a matsayin babban ginshiki. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya gana da shugaban Syria Bashar al-Assad a fadar Kremlin. Sashen yada labarai na Kremlin ya ce an yi ganawar ne a ranar Laraba. Putin da al-Assad sun yi ganawa ta ƙarshe kafin wannan a watan Maris na shekarar 2023 a Kremlin.
A yayin bikin cika shekaru 12 da tarzoma da ta rikide ta zama yaƙin basasan ƙasar ta Siriya. Rasha dai ta shiga da dakarun sojanta cikin Siriya a tun watan Satumba shekarar 2015, inda suka kulle da Farisa, wato Iran, domin ba gwamnatin ta Al-Assad damar fada da ƙungiyoyin adawa masu ɗauke da makamai da kwato ikon sassan ƙasar da dama. A yanzu dai dakarun Rasha da dama sun tare ne a Ukraine, amma kuma Rasha na ci gaba da girki wani adadi na sojojinta a Siriya da ajiye dakaru a sansaninta da ke ƙasar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC.
To an jima kaɗan Hawa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. Kamar yadda aka ji, yayin da ranar 1 ga watan Agusta da wasu ƙungiyoyi ke barazanar fara jagorantar zanga-zanga a Najeriya ke ƙara karatowa, tuni dai shugaba Bola Ahmad Tinubu da wasu gwamnonin jihohi suka shiga tattauna yadda za a shawo kan al'amarin. A gefe guda kuma wasu masu faɗa aji, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya, na gargaɗin yiwuwar ɓata gari su fake da zanga-zangar. Tuni dai jihohi irin Bauchi suka shiga shelar hana zanga-zangar, sai dai ƙungiyoyin sun sha alwashin gudanarwa. Ga dai Abdulwahab Muhammad da ci gaban rahoton.
Sakataren gwamnatin jihar Bauchi, Barista Kashim Ibrahim, ya shaida a taron manema labarai da ya gabatar a gidan gwamnatin jihar Bauchi, inda ya ce a jihar Bauchi ba za a yi zanga-zangar ba. Wannan shine matsayar gwamnati.
Cikin Bauchi ba mu da zanga-zangan ba, kuma ba za a yi ba. Wanda yake da yin zanga-zanga sai dai je ya yi shi a wani waje, ba dai a Bauchi ba. Mu Bauchi an san mu da zaman lafiya, kuma mu a gwamnatance mun ɗauki kudirin cewa za a ci gaba da haka.
A nasa bayanin game da shirin zanga-zangar, shugaban ƙungiyar Civil Liberty Organization shiyar arewa maso gabas, Comrade Muhammad Aliyu Wayes, ya ce sun shirya tsaf don fara gudanar da zanga-zangar, kuma maganar da gwamnatin jihar Bauchi ke yi ta sani zaɓen su aka yi.
Mun gama shiri tsaf na fitowa a yi zanga-zanga. Za a fara zama ran dirshin ran 29 na ɗauki, sanin ran 1 ga wata zuwa 10 ga wata muna nan zaman dirshi domin nuna wa gwamnati halin da al'umma take ciki, musamman wanda ya shafi yunwa, wadda ɗan Najeriya yau ba zai iya samun abin da zai ci a bakinsa ba, da kuma tsadar rayuwa na man fetur, na aikin gona, na tsaro da sauransu. Za mu tabbatar wa duniya halin da muke ciki.
A jihar Bauchi, gwamnatin jihar ta ce ba ta yadda a yi mata wannan zanga-zanga ba, kuma wanda yake so ya yi zanga-zangan sai dai ya fita ya bar jihar ya je ya duk inda yake so.
Eh, zai faɗi haka. Ai jihar Bauchi ai zaɓen sa aka yi, al'umma ne suka zaɓe shi. Yau in al'umma suka ce ba sa son sa, ai ya kamata ya bi abin da suke so. So maganan nan da ya yi maganan banza ne ma, ba wanda ma zai saurare shi a irin wayannan maganganun bai isa ba.
Daga bisani na tuntuɓi ra'ayin jama'ar jihar Bauchi game da batun zanga-zangar. Da farko dai ga tsohon shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Bauchi, Comrade Abdullahi Koli.
A demokradiyya ake, akwai masu ra'ayi ko wanda su bi gwamnati, akwai ba lallai da su bi gwamnati ba. Saboda haka yanci ne na ɗan Najeriya ya nemi hakkinsa ta hanyar da ya dace, mutukar babu fitina a ciki. Saboda haka ita gwamnatin jihar Bauchi da kira za ta yi, a tsaye take ta taimaka duk hanyoyin da ya kamata don magance matsaloli da halin da al'umma suke ciki.
Sunana Suleiman Hassan Isa Bagale daga nan Bauchi. Gaskiya ni ma bana goyon bayan zanga-zangan nan a irin hali da muke ciki ran. Kaga sai na fita kafin in samu abin da dan ci da 'ya'yana da iyalaina. To ni ina ganin kamar cewa akwai waɗanda za su iya shiga cikin wannan zanga-zanga domin su hura wuta ta wani waje a garin neman ƙiba. Mun jawo rama kenan. Ka tuna fa da 'yan SARS, haka ne ya jawo wani tashin hankali. Dai abin da zan kira ga gwamnati da al'umma shine don Allah don Annabi gwamnati su mana adalci. Mun kuma al'umma mu koma ga Allah, mu so junanmu, mu yi haƙuri gaba ɗayan mu.
Kawai Allah da ya kawo mana sauƙi shikenan, ra'ayi na kenan.
Sauki kamar ya?
Sauƙin rayuwa da ake ciki, a dan dalilin ta ne za a yi zanga-zanga.
Eh to gwamnatin jihar Bauchi ta ce kada a yi.
Wannan ba ta da hurumin wani kar a yi, ai abu ne na ƙasa. Yawwa ne kawai ai addu'a mu koma ga Allah, Allah sauƙaƙa rayuwar nan kawai shikenan.
Gaskiya mu a matsayinmu na mutanen Bauchi, wannan zanga-zanga alhamdulillah dama mu ba ma sha'awarta.
Ba kuma goyon baya. Abin da gwamnati ke nema na zaman lafiya muna buƙatar sa, amma muna iya ba gwamnati shawara ta taimaka ta kalli 'yan giratuti ta ɗan rage musu wani abu.
Ra'ayoyin wasu al'ummar jihar Bauchi kenan game da batun zanga-zangar bayyana da 'yan Najeriya ke fuskanta, wanda ƙungiyar Civil Liberty Organization za ta jagoranta. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To a gaida Abdulwahab na musamman da wannan rahoton. Sashen Hausa na Muryar Amurka ake saurare daga birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Hauwa da ci gaban labaran duniya.
A ranar Alhamis nan ne jami'ai a yankin Odessa na ƙasar Ukraine suka ce wani harin jirage marasa matuƙi da Rasha ta kai a kan birnin Izmail da ke kusa da ruwa cikin dare sau biyu a jere ya lalata wani ginin ma'aikatar gwamnati tare da raunata wasu mutane biyu a cikin wani gida. Rundunar dakarun saman Ukraine ta ce harin jirage marasa matuƙin wani ɓangare ne na jerin hare-haren jirage marasa matuƙi 38 da Rashin ta riƙa kaiwa a cikin dare. Dakarun Ukraine sun ce uku daga cikin jirage marasa matuƙin sun gita ta makwauciyar ƙasar Ukraine, wato Romania. Sakamakon harin da Rashin ta kai akan birnin Izmail a daren jiya, ma'aikatar tsaron ƙasar Romania a jiya Laraba ta ce ta inganta tsaron sararin samaniyarta da ya hada da karin jiragen yaƙi biyu samfurin F-16 domin sintiri da sa ido a kan lamarin. A Alhamis ɗin nan sojojin Ukraine suka ce ɓangaren tsaron sararin samaniyar ƙasar ya kakaɓo jirage marasa matuƙi mallakar Rashi guda 25 daga cikin 38 ɗin da ta riƙa harbawa a yankunan Cherkasy, Kherson, Kiev, Mykolaiv, Odessa, Sumy da Zhytomyr.
To a gaida Hawa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahoto inda za mu kaɗa jihar Sokoto, inda ambaliyar ruwa ke barna ma wasu al'ummomi a wannan shekarar ma saboda rashin koyon darasi daga ɓangaren hukumomi da masu al'ummomin. Daga Sokoto ga Muhammad Nasir.
Duk da yake a kowace shekara hukumomi masu alaka da sauyin yanayi da kuma ruwa a Najeriya kan yi hasashe na yiwuwar samun ambaliyar ruwa a wasu jihohi da ma ƙananan hukumomi domin an karar da mahukunta su ɗauki mataki. Hakan na haɗuwa da cikas domin kura ana ɗaukar matakai sun kasa hana aukuwar ambaliyar da kuma illolin da takan zo da su. Har wa yau akwai al'ummomi waɗanda shekara duk sai sun samu ambaliyar ruwa amma sun kasa sauya wuraren da suke zama, kamar yadda wani mutumin Raba ta jihar Sokoto ya shaida min.
Ai ba mu sha wani wuri. Kawai nan muka ganin sha koyo shi. Wasu ma 'yan ruwa na taho sai sun tashi sun koma can cikin gari don gudun ga su yi musu farmaki da dare sai su tashi. In sun ga taya sun ga tahi ruwan sun kaɗan sheda sai su dawo.
Wasu lokuta mahukunta kan ɗauki matakai na tarban ambaliyar ko kuma sauƙaƙa yanayin da za ta zo da shi, kamar yadda gwamnatin Sokoto ta samar da kwamiti don ɗaukar mataki akan hasashen da aka yi na samun ambaliya domin baiwa gwamnati shawara. Aliyu Garba Gondonga darakta ne mai kula da ambaliya da zaizayar ƙasa a ma'aikatar kare muhalli ta jihar Sokoto, ya ce ko kafin wannan kwamitin da gwamnatin jihar ta ɗauka sun soma aiki domin tarban ambaliyar.
Ma'aikatan muhalli ƙarƙashin jagorancin Honorable Nura Dalhatu Tangaza shi ma ya kafa wani kwamiti tun kamin yanzu, ya ce mu zo mu zagayo mu duba duk inda aka harsashen ambaliyan nan mu ba da shawara. To gaskiya mun yi haka nan. To kasan wasu abubuwa yadda suke nan ga aiki kila shi yawa na aiki shi yawa, ba mu samu zuwa wasu wurare ba, amma dai gaskiya mun zo wasu wurare kuma mun ba su, kuma insha Allah na san abin ya yi aiki.
Daga cikin wuraren da kwamitin bai samu ziyarta ba an samu ambaliyar ruwa wadda ta aukawa wasu yankunan karamar hukumar mulki ta Gada da ke gabacin Sokoto, kuma a cewa dan majalisar yankin a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Kabiru Dauda, an samu hasara sosai.
Gaskiya mun samu garuruwa da dama waɗanda ginoni ko kuma in ce gidaje sun rushe da gonaki da abincin da ake noma, wanda yake duk yawanci unguwannin da suke a cikin garin Central waɗanda suke gefen fadama ɗin nan, gaskiya ga yanzu ruwa sun musu ɓanna sosai.
Ƙungiyar manoma ta jihar Sokoto ta nuna damuwa akan tafka hasarar abinci a lokacin da jama'a ke fama wajen neman abincin da kuma tsadar rayuwa. Duk da yake shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Jamilu Sanusi Muhammad, ya ce abin bai zo musu da bazata ba.
Mu bisa ga namu sani, An ba da wannan hasashe kuma mun ba mutane, amma muna cikin jimami da baƙin ciki da abin da ya shahi 'yan uwanmu manoma. An yi hasarar dukiyoyi, an yi hasarar gonaki, matsugunayen mutane sun salwanta.
Yanzu dai waɗanda ambaliyar ta auka da su na ci gaba da neman agaji, inda wasu jama'a sun soma kai ɗauki, kamar yadda mataimaki na musamman ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko a haujin yaɗa labarai, Bashar Abubakar, ya fitar da wani bayani mai cewa Sanata Wamakko ya kai kayan agaji ga magidanta fiye da 1,000 da ambaliyar ta rutsa da su a yankin Nagada. Wannan yanayin na ɗaya daga cikin irin yadda ake samu a wasu sassa a Najeriya a duk lokutan da damina ta kama, waɗanda wasu lokuta kan zo da asarar dukiyoyi da abinci, wasu lokuta hamma da hasarar rayuka. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To a gaida Muhammad.